To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suka faru, suke faruwa da kuma hasashen ma waɗanda za su faru a nan gaba a nan Najeriya, nahiyar Afirka, wani lokaci mukan ƙetara har ƙasashen duniya. Kuna kasancewa da gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma za ku kasance da ni naku Umar M Gombe a cikin shirin. To, a yau a cikin wannan zaure za mu duba ne akan wannan zanga-zanga da yau ta mamaye birnin tarayya Abuja, wanda wasu matasa ƙarƙashin a ɗan gwagwarmaya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Omoyele Sowore, wanda suke gudanar da zanga-zangar sakin tsohon ko kuma wato shugaban rundunar a tsagera na IPOB, wato wanda aka ayyana su ma a matsayin 'yan ta'adda a Najeriya. Ana gudanar da zanga-zanga a sake shi, wanda kusan za a ce al'amura sun tsaya cak a nan Abuja. To, za mu duba zanga-zangar da kuma makomar matasa a Najeriya ɗin. Kuma domin duba kan wannan maudu'i, mun gayyaci matasa waɗanda za mu duba wannan al'amari tare da su. Daga can ƙarshe, bari in fara gabatar da wato matashin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya, wato Sanusi Mustapha ɗan Alhaji, wanda shi ma kuma yake jagorantar ƙungiyoyi daban-daban na matasa a nan Abuja da kuma a Kano, jihar Kano, don duba wannan maudu'i tare da shi. To, Alhaji Sanusi ɗan Alhaji, barka da shigowa cikin shirin.
Da wannan lokaci.
To, madalla. To, sai kuma daga nan kusa da ni akwai shi ma matashin ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, basarake dan mai unguwa ne, sannan kuma shugaban rundunar agaji ce na Fitiyano a nan Abuja, wato Alhaji Ibrahim Shu'aibu Suddu, wanda shi ma mun sha gabatar da shirye-shirye daban-daban tare da shi a wannan zaure. To, Alhaji Ibrahim, barka da shigowa.
Na'am, muna muku barka da wannan lokaci.
To, madalla.
Masu sauraron mu.
To, madalla. To, masu kallon mu, bakin namu kenan da kuma maudu'in da za mu tattauna. Bari Alhaji Sanusi dan Alhaji in fara da kai.
To, Malam Umar.
A yau kusan waɗannan matasa da ke fafutukar a saki wannan shi a shugaban wannan ƙungiya ta ta'addanci ta IPOB wanda ke fafutukar kafa ƙasar Biafra, tuni gwamnati ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda tare da 'yan Boko Haram da waɗannan 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane da sauransu. Akwai dacewar ma matasa su fito farko su yi zanga-zanga akan sakin wanda aka ayyana kungiyarsa a irin wannan yanayi?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka a Kaftan TV, maza da mata, yara da manya, birni da karkara, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, Malam Umar, da abin da aka ce matasa sai mu je kawai an kira mu ma kamar mun kusa mun kasa bambance mutum da sunan shi na haihuwa da sunan matashi saboda gwagwarmaya da kuma al'amuran yau da kullum da aka saba. Amma dai akwai takaici, ko in ce akwai hatsari mai zurfin gaske har yanzu a ƙasar nan a ce ba abin da yake laifi. Wato Najeriya ce kaɗai ƙasa a duniya da muke rayuwa ba akan doka da oda ba kenan. Domin kowane, me yasa aka yi constitution ne, Malam Umar, kundin mulki na ƙasa? Dan a saita abu kaza laifi ne, abu kaza kuma in kai shi ma lamba yabo za a baka, haka ne, karrama ka za a yi saboda kayi bajinta, kayi hazaka, kayi ƙoƙari, ka kafa tarihi. To amma akwai abin takaici da ni da tun da nake karanta jaridu, nake bibiyar labarai a duniya, ba wata ƙasar da na san mutumin da yake ayyana a raba ƙasar ba a yanke mai hukunci na rai da rai ko hukuncin cin amanar ƙasa, da shi da tawagarsa gaba ɗaya da suke ayyana kansu, tunda har ministoci sun yi, har gwamnan banki, har kuɗaɗe, har 'yan sanda, har abubuwa dai daban-daban, kashi da kashi da suka yi, wanda wannan ma ya ka ɗauki damar ka ce har yanzu shugabannin kamar ba su ma gane inda suka dosa ba. Domin shari'a Nnamdi Kanu ga tana a constitution, ko mu da lauyoyi ba, ba alƙalai ba, muna ganin wanda suke ake zargi da cin amanar ƙasa ga tanadin da doka ta yi musu, kundin tsarin mulki na ƙasa, da an bi su ma da tunawa na surutun ake ba. Misali fa nake baka, Malam Umar. To amma kaga ai jinkirin Duk da ana cewa jinkirin binne gawa ba ya sa ta tashi. Nnamdi Kanu dai dindindin a dokokin duniya da dokokin Najeriya dan ta'adda ne, mai laifi ne. Saboda haka, amma abin takaicin shine, wai me yasa ne mu har yanzu a Najeriya wanda ya laifi aka bi matakan doka aka yanke mai hukunci, kuma shine ake ayyana an yafe mawa? Wannan alamar tambaya ce na ɗaya kenan. Na biyu, wato lalacewa ta yi zurfin da in kana faɗanta sai kamar abin bai kai haka ba. To abin, amma in ka na bibiyar al'amarin sai ga abin ma ya wuce haka nan haka, saboda bayan da za a ce tsohon gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya jikanta da gafara, a ce ta ayyana tuba da afuwa ga Jolly Nyame, tsohon gwamnan jihar Taraba, da Joshua Dariye, tsohon gwamnan jihar Filato, har ma da tsohon gwamnan jihar Imo, Abia.
Abia.
Sanata ne ma mai ci a lokacin ma na kan sanata. To kaga in ka kalli cewa tunda yan gwagwarmayan nan wanda muke kallon su wakilan ƙasashen marasa, kamar wasu yan aike ne na wasu ƙasashe makiya ci gaban Najeriya, makiya zaman lafiya da harkokin da kullum na Najeriya, ake ɗaukar su a matsayin kwantara ko kwangila, suke hijacking din, suke raba ma gwamnati hankali. In ba na wani dalili ba, Umar, ba da za a ce su sun ga kaga an ce ba a san bango ya tsage, sai bango ya tsage, wai kadangare ke samun ƙofar shiga.
wajen
To da ba a iya ayyana wanda aka kama dumu dumu da satar dukiyar al'ummar da ya mulka da cin amanar ƙasa, a ce an yafe mashi koma gida. To kaga wannan bango ne da ya tsage, aka ba ɓata gari wanda kai in ba dan Allah ya kiya ba, irin sauran a ce wai shine ke takarar shugaban ƙasa.
damar su
Allah ya tsallakar da Najeriya daga irin masu tunani. Kaga shine shugaban ƙasa kenan, irin Kanu ba laifi ba. Kaga irin Sowore, da Allah ya sa ya samu zama gwamna ko sanata misali ko shugaban ƙasa, to kaga shikenan bai ma san darajar Najeriya ba, bai san darajar 'yan Najeriya ba, bai san daraja da mutunci na dokokin da aka shimfiɗa ga Najeriya ba. Domin da ƙasar ba ƙasa ba ce misali, kila da bai ma tsinci kanshi a ƙasar da zai iya samun yanayin da zai iya ayyana kanshi a matsayin tsohon takarar shugaban ƙasa ba. Amma akwai abin takaici, Malam Umar, a ce matashi wanda ke fatan abin da zai ci abinci, ko inda zai je ya samu ingantacciyar lafiya, ko inda zai je ya samu harkar ingantaccen ilimi, ko harkoki na ci gaban ƙasa da tattalin arziki da damu kowa, amma ka ce wa duk wannan shi saurayi bai taɓa yin zanga-zanga akan an je an kai harin bam ba daidai ba a Tudun Biri da ke jihar Kaduna, an kai wani ƙauye a Salame, karamar wata nawa gama a jihar Sokoto, da abubuwan da ake yi ɗin nan da ake kwana da yunwa, ake bombing din mutane da ransa a sasa a mota a ƙone, duk da taɓa yin zanga-zanga akan wannan ba. Harkar rashin ilimin nan da ta dama 'yan Najeriya ake zanga-zanga da yajin aiki, duk ba su taɓa fitowa ba. Amma kabilanci ne a zanga-zangar na Malam Umar, da kuma bambanci na addini da kuma bangaranci. Da a ce ai akwai wanda suka ai Zakzaky ya taɓa yin, ana tuhuma shi da manyan laifuka a ƙasa, aka kama shi, haka tafi da shi shari'a a kotu. Irin su saboda ba dan kudancin Najeriya ba ne, Malam Umar, ka fahimci lissafi da sun taɓa zanga-zanga akan a saki Zakzaky. Ba kamar a Malam Umar, ina baka misalai ne. Me yasa ne sai wani abu ya shafi dan kudancin Najeriya ko wanda yake addinin wani addini daban da ba addinin ba ne mafi yawan yan Najeriya ko yan arewa suke yi, sannan za a riƙa shiga magana shi? Nnamdi Kanu dai, in Allah ya shi da shan iska a waje.
Zan dawo ga wannan Zan dawo da wannan kan wannan ɓangare. Ibrahim Suddu, ya ka kalli ita wannan zanga-zanga da har yanzu akwai burbushinta a tun safe? Na tabbata kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fuskanci matsala na shigowa ma ofisoshi da cikin gari a yau saboda wannan zanga-zanga da matasa suka yi, wanda sun haddasa tsoro da firgici a zukatan mutane. Akwai matasa da yawa a bayanka. Ya ka kalli wannan zanga-zanga da kullum matasa ke fitowa da nufin a sakiwa ne, a sakiwa ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna yi ma masu sauraron mu barka da wannan lokaci. Malam Umar, wato wannan zanga-zanga lalle ina ɗaya daga cikin wanda na fuskanci kalubalanta, saboda akalla na biyo hanyoyi sun kai biyu zuwa uku wanda duka Jami'an tsaro sun rufe su, saboda yadda su matasanmu suka tunkaro wasu manyan ofisoshi na gwamnati don zanga-zangan su ya kai ga wannan wuri.
Duk a rufe.
Babban abin takaici a cikin wannan abin shine dan uwana ya taɓi gefen su masu jagorantar zanga-zanga, amma ni zan fi mai da hankali akan su kansu matasanmu. Wato abin takaicin shine abin da yake damun matasanmu jahilci ne da kuma shaye-shaye, wanda zan iya cewa shine babban makamin da aka yi amfani da shi wajen tattara matasanmu da kuma jan hankalinsu a kai su ma ga wannan wuri da ake gudanar da wannan zanga-zanga, wanda in ka kalli yawancin mutanen da suka taru a wannan wuri gaba ɗaya zaka gansu ba wai a cikin hayyacinsu suke ba.
ake ribatar,
Ko su kansu ƙungiyoyin da suke haɗa wannan zanga-zanga ba za su iya zuwa wajen matasa wanda suke da aikin yi, suke da sana'a, suke da ilimi, su jawo su don a yi wannan abin tare da su ba. Suna amfani da gurɓatattun cikinmu ne waɗanda suke da ƙarancin ilimi da kuma shaye-shaye, da su suke amfani.
Amma sun kafa hujjar cewa zanga-zangar lumana ce, kuma kundin tsarin mulki ya ba su dama su
A wannan zanga-zanga, Malam Umar, da a ce mun ga wasu kamilallun mutane natsatsu masu aikin yi sun rufe ofisoshinsu sun fita, ko kuma 'yan kasuwa sun rufe shagunansu sun bar kamfanoninsu sun fita don su gudanar da wannan abin, kaga za mu iya fara tunani akan akwai lumana a zanga-zanga. Amma yanayin mutanen da zaka ga gaba ɗaya suna cikin wannan abin da ake gudanarwa, babu wani alamar lumana, wanda in ba a manta ba irin waɗannan gurbatattun matasan masu aka tara a Kano aka yi zanga-zanga mai kama da wannan, wanda aka jawo mana asara, aka kona santoci daban-daban wanda ake koyawa matasa aikin yi, aka fasa shagunan jama'a, aka kwashe dukiya da sauran barnata dukiyoyi, har da asarar rayuka da asarar lafiya. Duk wani matashi wanda ya zama ya san abin da yake kuma ya san ciwon kanshi, ya akwai kuma kishin ƙasa tare da shi, ba ma za ka gan shi a wannan wurin ba. Babu irin waɗannan matasan masu natsuwa kwata-kwata a wajen.
Sanusi da Alhaji, ka ji zargin da ya yi, amma an yi tunanin akwai manyan mutane irin su tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar za su fito su dafa wannan zanga-zanga, duk da cewa ba a gan shi ba, ba a ji ɗuriyarsa ba, amma da farko an yada cewa yana daga cikin waɗanda ma za su jagoranci zanga-zangar shi da shi wannan Sowore. Wannan ya mai da zanga-zangar ta zama ta ɓangaranci, duk da akwai irin su Atiku Abubakar a ciki.
To ai abubuwan da suke haɗuwa da son zuciya ne, da ɓangaranci, da ƙabilanci, da siyasa. Shi Atiku Abubakar iya yana kallon abin ta fannin siyasa ne. Kamar kusan 'yan kudu maso gabas ƙasar Ibo, jihohin nan guda biyar, Anambra, Abia, Ebonyi, Imo da jihar
Enugu.
Enugu, sun yi kamar cewa zuciyarsu na tare da fafutukar da Nnamdi Kanu ke, duk da bakin su yana nuna cewa su tare da abin, amma matakan da in abu yana faruwa a gidanka za a ba da shaida cewa ba ka san abin, akwai matakan da in ka bi su za a yi maka adalci, a ce lallai ne abin da zai iya yi, amma abin ne ya gagara. Misali fa nake aka Malam Umar. Saboda haka wannan abubuwan da suke sawa wata ranar Litinin da suke warewa, kar a fita kasuwa, kar a je ofis, kar a je kaza, kuma kowa ya yarda. To wannan nan kan cewa duk abin da aka saka munafunci to wahala ya gare shi. Ina fatan kafin cewa Umar, ko wani shugaban kasa kuna taka tsantsan ne cewa kar ya murza gashin baki ya taka ya karya, saboda kamar zai tafi neman alfarma ta ƙuri'a in lokacin zaɓe ya yi. Saboda haka wato Malam Umar, in bai haka a mataki na dokar ƙasa da kuma kishin al'umma, kada alƙawarin da ka ɗauka cewa za ka kare al'ummar Najeriya ba, to babu da aka kai nasara. Shi sa shugabanninmu ba su taɓa yin nasara ba, sai dai kaga ana karrama shugabanni na duniya suna samun nasara da bajinta da lambar yabo. Ka taɓa ganin sun samu? To ai ba sa aiki, saboda wai in za a yi aiki an kalli Malam Umar, waye abokinka, kai dan gidan wane ne, a wani gari ka fito, me ma addinin ka? Ka gane Malam Umar, ka gane nake faɗa? Ba kawai ana kallon duk wanda ya taka doka ko ya abin da ya saba da zaman lafiyar ƙasa doka za ta yi aiki akan shi ba, haka ake yi ba. So da haka shi sa muke cikin wahala. Amma su Atiku Abubakar, kaga kamar akwai wani ɗan gwagwarmaya Murtala Gamji da na gani yayi conference cewa yana jan hankalin daraja da girman Atiku, bai ƙawata da shiga irin wani abubuwan ba. Mai yiwuwa wasu masu faɗa a jihar arewacin Najeriya ne suka ja hankalin shi cewa kai fita zanga-zanga din. Misali fa nake baka, ko da ko me dai wani abun sai abu ya kare gabaki ɗaya zuwa dare za mu fahimci wasu alƙawarin da su riƙa bayyana. Amma dai Malam Umar, shi kiran zanga-zanga kadai haramtaccen abu ne, domin wanda ake kira akan shi din shi ya riga, kamar misali mutum ne ya tafi kasuwa ba jari, kuma bai iya sai da albasa ba, bai iya sai da atamfa ba, bai iya sai da komai da ake sai da a kasuwa ba, zai ci kasuwa? Da shi da wanda ya je yawo ko ya je tsince tsince akan bola sana bambanci, Malam Umar. Misali ba nake baka, ko da mutum ya iya kasuwa an ba jari sai je kasuwa. In kuma mutum yana da jari ko bai iya kasuwa ba, ya je kasuwa zai ci kasuwa. Amma shi ɓangaren dole ga harkar wannan Nnamdi Kanu, to haramtaccen yunkuri ne, haramtacciyar niyya ce, haramtaccen aiki ne. Saboda haka amma babban abin shine gwamnati ba kawai zuwa za ta hana ba. Duk wanda ya ayyana abin da zai je ya gobe har ya sa rana ya ba da lokaci a fito, kuma abin da zai din haramtaccen abu ne, kamata ce bai kwana a ɗakin matar shi ba, bai kwana a gidan shi ba. Ina gaya ma gaskiya Malam Umar, ko ina ana amfani da doka da oda fa, kuma da shi ake samun zaman lafiya. Da irin wannan ƙyale din shi ya kai mu inda muke ciki yanzu. Ƙungiya in ta fito da sunanta aka ce ga shugabanta, ga 'yan kwamitinta, har sun yi taro, Sai ka rasa ka ga wai an shekara guda iya wanda suka tare nan su 20 ko su 30, kowa na da lambar waya, kowa na hawan intanet. Ka gane, Malam Umar, kowa na da uba, kowa na da gari. Sai ka mamaki a ce an yi wata 12 ba sa hannun hukuma. Kamata da wanda ya aina ta'addanci ko ayyukan ta'addanci, kafin ya aikata, a cikin awa 24 a ce duk ba sa hannun, ba sa garurukansu ko gidajensu, suna hannun hukuma. Wato irin wannan abubuwan da mu muke jan hankali, muke ba da shawara su matasa. Na farko, kamar yadda muke ta buga misali, akwai abin da in shi ya fita zanga-zanga duk mu mahimma fita in ci gaban kasa ne da ci gaban kasa. Akwai zanga-zanga da take da nasara. Mun sha na sha goyi bayan wajen zanga-zanga, ba Umar, ina fatan ka fahimta. Amma da shiga cikin kabilanci da addinanci, dama mun haramta ma kanmu bin shugaba dan kawai fito daga jihar Kano ko ya fito daga Hausa Fulani ko ya fito daga Arewa, bai da manufa mai kyau, ko kuma a ina yake, kowane irin addini gare shi, in dai zai ma Najeriya adalci da an ake haɗa kan ƙasa ba da addini ba. Saboda haka muna Allah wadar da wannan zanga-zanga ta Nnamdi Kanu da shi Omoyele Sowore yake yi, kamar ya gari gwamnati, saboda an ba shi damar da a America ba a bayarwa, a ƙasar Ingila ba a bayarwa, a Germany ba a bayarwa, a China ba wata ƙasa a duniya da take da irin wannan abubuwan.
da take
Saboda haka magana ta gaskiya, Malam Umar, sai an haɗa hannu an fahimtar da mutanen can. Kuma ni ina so dan uwana gyara magana jahilci ɗin nan ko talauci. Zanga-zanga Najeriya ba ta da wannan abu, Malam Umar. In ka je ga reality, wanda ke da mota, ke da gida, ke da aiki suke yin zanga-zangar. Malam Umar, akwai bambanci zanga-zangar da ake yi a birnin Abuja da ake a jihar Kano. Ka fahimta lissafi da Malam Umar, a nan Abuja fa zaka je ga ana ba da abinci ta kawo mai tsada. Marasa kishin ƙasa ne, wakilai ne da kuɗi a hannunsu, suna ma raba kuɗaɗen, su gayyato 'yan jaridu, su gayyato abubuwan da kai da ka kalla ka san kuɗaɗe da dukiya ta tasiri, ko masu ilimi ne suke shirya abubuwan.
Ibrahim Suddu, wasu na alakanta wannan zanga-zanga da ahuwar da shugaban ƙasa ya yi waɗansu fursunoni da yawa a Najeriya kwanan baya. Watakila shi ya sa waɗannan suka ga wato wata garaɓasa da su ma za su fito su ne su yi fafutuka don a saki shi Nnamdi Kanu. Har ma wasu suna ganin akwai mutane da yawa ma irin su Abba Kyari wanda ya kamata su ma a ce duk su a cikin wannan ahuwa. Ka alakanta wannan?
Malam Umar, in ka lura, wato ni a gani na wannan zanga-zangan ba ta ma da alaka da afuwan da shugaban kasa yi ma wasu daga cikin waɗanda suke gidan yari, saboda a cikin waɗanda aka yi ma afuwa wasu ma ba sa raye, wasu kuma sun kammala zaman su na gidan gyaran hali an sake su, wasu daga ciki kuma an musu tara sun biya. Duka suna cikin waɗanda gwamnati ta yi afuwa. Waɗannan kuma mutane ne waɗanda yanzu ma suke sauraron a shari'a. Idan an magana akan Abba Kyari, yanzu ne ake bincikensa, zarginsa ma gwamnati take yi. Haka shi Nnamdi Kanu, shi wannan gaba ɗaya ƙasa ta riga ta ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda, da shi da membobinsa da sauran jama'ansa. To gaba ɗaya ina ganin ba shi ma da wani alaka da wa'inda aka yi afuwa. Wannan kawai kamar yadda mu muke gani, wani abu ne na kabilanci da kuma son zuciya, wanda shine kawai dalilin da yasa su 'yan yankin Biyafara suka fito suna ƙoƙarin tada tarzoma, wanda kuma ba wani bakon abu ba ne a wurinsu. An ga yadda suke bijire ma gwamnati, suke karya dokokinta, suke kashe jami'an tsaro na gwamnati a yankunansu, suke hanawa ma a fita aikin gwamnati. An ga yadda suke hanawa a yi zaɓe a yankunansu. To duka wannan ba wani abu ne da yake da alaka da wa'ancan wanda aka yi ma'afuwa.
Wannan yana nuna matasan ku ba su cikin wannan zanga-zangar.
A gaskiya, a zahiri, kamar yadda dai nake ƙara faɗa, dukkan matashin da yake da kishin ƙasa, wanda ya san abin da yake yi, ba za ka same shi a cikin wannan zanga-zangan ba. Ko dai a samu gurɓatattan matasa wanda aka biya shi don ya fito, ko kuma a samu waɗanda suke da alaƙa da waɗannan sun yan da Kanu, ko kuma suna cikin ƙungiyansu, su ne kawai ake iya jan ra'ayinsu a yi wannan zanga-zangan da su.
Ina ga bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci ko na rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa akan zanga-zanga da kuma makomar matasa a Najeriya, tare da matasan wato Sanusi Mustapha Dan Alhaji da kuma Ibrahim Shu'aibu Sud, wanda muke duba maudu'in tare da su. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Dakace mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa akan zanga-zanga da kuma makomar matasa a Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya din. Muna kuma tattaunawa ne da Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji da kuma matashin dan siyasa, shugaban rundunar agaji kuma basarake, wato Ibrahim Shu'aibu Suddu. To malamai, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci.
To madalla, bari mu dawo arewa mu kalli yadda ka bambanta zanga-zanga a arewa kamar irin su Kano, Kaduna, Sokoto da Gombe da irin wannan zanga-zanga da ake yi. Akwai in aka kalli yadda babu wuya da an fito da wani kamfen a tashoshin ko a kafofin sada zumunta, sai ka ga matasanmu sun amsa. Shin wannan rashin makoma ce ko kuwa dai wato kwatan 'yanci ne?
To ya danganta da ita zanga-zanga a arewa dai mafi muni da aka yi kusan kala biyu ce tafi ƙarfi a arewa. Tarihin arewa, duk wanda ya san zanga-zanga da shekara 40 zuwa yanzu, to kai tsaye ta shafi addini ana fita arewa. Domin shi dan arewa yana mutunta addini fiye da komai a duniyarsa. Shi ne number one ta duniyar shi. Shi ɗan kudancin Najeriya ba haka ba ne.
In dai addini ne.
Ba addini ba ne lamba ɗaya a gurin ɗan kudancin Najeriya, mutum ya san rayuwarsu. Na biyu, siyasa, irin an ci zaɓe ko an ci baka ci ba, irin abu inda ga zanga-zanga ta yi tasiri a arewa, to ta da alaƙa da addini ko da siyasa. Sai daga baya bayan nan in ake maganar tsananin rayuwa ko tsadar abubuwa, wannan a baya duk babu ita. Ina fatan kafin cire, Malam Umar. To amma in muka zo muka kalla babban inda ake da matsala da makomar matasa a arewa, kamar yadda sunan tafi ɗin namu yake, Malam Umar, wato mu matasa ne ba mu da criteria.
Ba manufa.
Ba wani manufa. Su kuma shugabannin su ba su da ita. So da haka nasara fa in ana tafiya a haka, to sai dai a dinga ƙirga na samu kuɗi kila a mulkin wane, kai ma kayi gida a mulkin wane, amma nasara ta al'umma a canja yadda community din yake ɓangaren ilimi, ka je makarantu ga gurin zama a bai baka sha'awa, malam makaranta fita cikin natsuwa, cikin abin hawa ko na mashin ko na mota, sutura mai kyau, ya ci abinci. Wannan tsarin rayuwar da in kana buƙatar ga wannan, to a yanayin da muke tafiya a haka ba za a samu wannan ba, saboda shugabanni ba su da target ko tanaji ko plan ko ƙwaya ɗaya akan canja yadda ake tafi da harkokin ma'amala yau da kullum ta bangarori daban-daban da muke ta lissafa a Najeriya. Su kuma matasa su ne dama kashin bayan al'umma, su ne za su iya cewa wani ba zai ci ba, ba zai ci ba, wani zai ci, zai ci. To su kuma tunaninsu shine ba su da cewa me wani zai mana sannan ya ƙara cancanta ya koma, me wani zai mana ba zai koma ba. Muna da ita, Malam Umar?
Gaskiya.
To sai sanda muka samu wannan, to makon mu take. Duk da ba za mu samu wannan abun ba, to babu da magana makoma kawai da alƙalin faɗanta a rediyo, a talabijin, in mutum ko haɗa shi a hanya haka ko jajanta ma juna, aikin da ya kamata na yi ban yi ba, abin da ya kamata ka yi ba ka yi ba. To shi yasa muke cikin halin da muke ciki. Amma yadda Allah ya mana himma da hazaka na ƙwazo da ilimi da sadaukarwa, da Allah ya sa mana kishin tsakaninmu da kuma son ƙasarmu da kuma ƙoƙari cewa menene ya faru a jiya ne, me za mu kan gobe ya faru, babu da na tunanin. So da haka duk wanda ka sani yanzu, ko mutum irin bai da cikakken asali, ko mutum bai da cikakken ilimi, ko bai da cikakken irin tarbiyya ko ɗabi'u masu kyau, inda ya samo kuɗi to ya gama da matsalarsa. Wanda da haka ake a kudu, dan kudancin Najeriya kawai in ya kuɗi shikenan kowa bin shi zai yi. Ka gane, Malam Umar? Da arewa dukiya mai kazanta Kyamar ka ake, kyamar kayan ka ake yi, kyamar ƴaƴanka ake yi, kamar yadda lissafi na Malam Umar.
Amma yau ba.
Amma daga bayan shekara 20 ɗin da ta zo mana da harkokin ruma-ruma da rudani, ta sanya mun manta ma fa daga ina muke. Sai mutum ya magana yanzu, duk wanda kawai zo da kuɗi aka ce zai takara abu kaza, Ingila kamar a ce ka ka ashirin banka, wanda ke ganin zai baka shawara a da ka guji alaka da mutanen banza wanda suke son samu shugabanci, domin mutumin banza in bai da shugabanci sai ya shekara 20 yana lalata kanshi da kanshi ne kawai. Ka gane me nake nufi, Malam Umar? Amma da mutumin banza dan ta'adda a demokuraɗiyya, irin mutum mara aƙida da manufa ya samu kujerar gwamnati, to duk ta'addancin sakan ɗaya ya zama na shekara ɗaya. In ya shekara 4 zai mai da al'umma baya. Ko an samu shugaba mai kyau, to zai wahala saboda ya fara canza tunanin mutane daga cewa an yi maka a samu mutumin kirki. Yanzu fa a Najeriya ta yau matasan mu ba sa kallon kowa zai iya zama irin da zai iya inganta ƙasar ma. Kowa kawai an mai farashin cewa kawai nema na banka, kwashi abin da ka samu kafin lokaci ya kure maka.
To Allah sauka. Ibrahim Dan Alhaji ya yi magana addini. A jiya 19 ga watan Oktoba kun gabatar da gagarumin taron maulidi a nan birnin tarayya Abuja da manya-manyan baƙi ma daga wurare daban-daban. Shin kamar ta yaya mutane za su fahimci irin wannan cincirindo da ake fita na tattaki, na muzahara, na nuna abubuwa na addini da kuma bambancin wannan zanga-zanga da matasa ke?
Alhamdulillah, Malam Umar, ai wannan bambancin a bayyane yake. A ɗazu bayanin da na fara maka, na gaya maka cewa in aka je wurin zanga-zangan nan ba za a taɓa samun matasa masu ilimi masu aikin yi a ciki ba. Ba don komai ba saboda muna wakiltan ƙungiyoyi daban-daban na matasa da na addinin da kuma na siyasa. Kamar yadda ka faɗa, a jiya mun yi babban taro wanda ba za a rasa sama da mutum 1,500 ba a zaune a wajen. Kuma akalla mun yi taron nan tun ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 4 kafin muka tashi. A wannan taron jama'an da muka yi, tun daga farkon zaman mu har ƙarshe ba a sace wayan wani ba, ba a ɗauki takalmin wani ba, babu wani abu ɗaya na wani da ya shigo da shi wannan gurin aka batar da shi. Kuma wurin nan ba wai wasu security na musamman muka sa ma saboda su kula da wayoyin jama'a ba, kowanne dukiyansa na hannunsa, babura da motoci, duk abin da aka aje a gurin nan babu na mutum ɗaya da ya bata. Me dalili? Matasan da muka yi aikin tare da su matasa ne masu ilimi, kuma matasa ne masu aikin yi wanda sun san darajar ƙasarsu, suna da kishin ƙasa, suna kuma da kishin al'ummarsu. Don haka ba yanda za a yi a cikin irin waɗannan matasan da muka yi zama jiya da su na maulidi a ce za a ga ɗaya daga cikinsu a wurin zanga-zangan nan. Ni iya abin da na sani, ina gidan tibin nan muna fira da kai, zan iya ba da tabbas duk matasan da muka yi wannan taron da su na jiya, to babu su a gurin zanga-zanga. Ba na gurin yanzu, amma zan iya ba da tabbas duk wanda ya zo taron jiya babu shi a gurin
Amma taron bai samu wata ƙalubale daga burbushin shigowar matasa don fara wannan zanga-zanga ta yau ba? A jiya ba ku fuskanci wannan
A jiya gaskiya daga farkon taron mu har ƙarshe babu wani abin da muka fuskanta, wanda mun gama taron mu lafiya kuma mun sallami jama'a, kowa ya koma gidansa lafiya a jiya ba tare da wani abu ya shafi wani daga cikin
Wani lokaci akan zargi wato almajiranci, wannan karatun almajiranci wanda yake haddasa wato ko wato jefa makomar matasa cikin garari, saboda akan hana su karatun boko na zamani. Wani lokacin na addinin ma ba su yi shi ba, sai a yi ta gararan ba, yara ƙanana suna barace-barace. Ko a nan birnin tarayya Abuja, ya kake ganin irin wannan ƙalubale?
Wato Malam Umar, shi wannan kalubalen gaskiya ƙalubale ne wanda yake da girman gaske, wanda dukkanmu nan mun yi almajiranci. Mun yi almajiranci kuma mun yi karatun zamani, amma malaman da suka koyar da mu ba irin malaman yanzu ba ne. Malamanmu na da karatu aka kawo su gurinmu, kuma aka kawo mu gurinsu, kuma iyayenmu suna ba su kulawa, suna biyan su daidai gwargwado, ba wai biya na an biya su koyar da mu da suka yi ba. Wato ina nufin iyayenmu sun kyautata wa malaman da suka koyar da mu, kuma su malaman sun riƙe amana, sun koya mana addini, sun koya mana ilimi ba tare da sun ci amanar iyayenmu ba. Amma malaman yanzu malamai ne wanda sun shigo zamani, yawanci zaka ga su da kansu malaman suke tura wayannan almajiran su je su yo musu bara, su kawo musu kuɗi. Wanda wannan maganan ta sa na tuna da wani malami, ina yawan bada misali da shi. Ni na san malamin adashi ya sa mu almajirai adashi.
Yaro ɗan shekara 10 akwai adadin kuɗin da zai zuba, misali ₦200. In ɗan shekara 15 ne, za a ce zai zuba ₦700. In ɗan shekara 20 ne, za a ce zai zuba ₦1,000. Sannan a kowace rana wannan yaron sai ya zuba kuɗin. Kuma sannan malaminsa shi yake ɗaukan adashi na farko, shi zai ɗauki na farko, shi malamin. Idan ku 10 kuke yin adashi, to malam ne zai ɗau na farko, ba a zubi da shi, amma shi zai ɗau na farko. Sannan ku ku ɗau guda tara, kaga za a yanke muku kuɗin ɗaiɗai. Kuma duk yaron da bai kawo kuɗin adashin nan ba, dukan shi za a yi. To yanzu wannan yaron kuɗin adashi zai nemo ya kawo ma malamin nan ko karatu zai yi? Tun a nan gurin aka fara sakin hanya, aka fara sallaman maganan ma karatu gaba ɗaya. Kuma tun a nan gurin aka taɓa tarbiyyan yaron, saboda an tura shi neman kuɗi, ko ta wata irin hanya burinsa ya kawo kuɗin nan saboda kar malam ya buge shi. To dole tun a nan gurin za a fara samun matsaloli. Sannan sitila a sashin almajiranci, ba wai duka yaran da ake gani a gidajen mai da bakin hanya da roba a hannu ba duka ba ne almajirai. Da yawan su ma akwai waɗanda iyayensu na garin, iyayensu na garin, suna kuma gaban iyayensu, iyayen suke tura su su ɗauki roba su je bara.
Amma suke
Kuma mafi akasarin baran na kuɗi ne fa, ba abinci suke nema ba. Masu neman abincin yan kaɗan ne daga cikinsu.
Ba irin waɗancan almajiran da muka
Duk wannan misalin da nake baka ba a jarida na gani ba, akwai su a irin community ɗinmu da wasu wurare wanda muna zaune da su, dukkan muna kallon shi, ba wai karanta shi muka yi.
Eh, dan Alhaji, kaji wannan batu na almajiranci, daga jihar Kano ka fito, wanda ɗaya daga cikin manyan biranen da ake da irin wannan ƙalubale. Ko da yake haka
A duniya ba. A duniya
ba, ba a Najeriya ba. In kai maganar Kano, Maiduguri, Kano, sai dai ka shafa da fatiha.
A ƙwarai kuwa.
Za a ga yara dubbai, Miliyoyi suna gararan ba.
Miliyoyi. Ƙwarai kuwa.
Kai ya kake ganin za a bi wajen ɗaukar matakai don suddu ya dan fito da waɗansu matsaloli, ta ina za a gyara?
Na farko ne, Malam Umar, Allah ya sa kamar yadda dan uwana ya faɗa, kusan almajirci da ƙalubalen shi da nasarorin da ake samu kusan duka a fili suke, sai ya kawai fito da su, saboda wasu ma sun fara manta ina ba aka baro, saboda mutane mu 'yan Najeriya Allah ya halicce mu da saurin mantuwa. Ka gane, Malam Umar? Domin wanda bai mantuwa shine ke ɗauka darasi, amma in ka manta ba ka ɗauki darasi ba, amma da ka riƙe fa za ka ɗauki darasi. Babban abin shine, Malam Umar, ka kalla za ka ga tun asali shekaru ɗaruruwa an kafa, musamman da daga ma mulkin mallaka na Najeriya shekara 100 zuwa yanzu misali, iyayenmu da suka shekara 90, suka shekara 80, wato an ɗauki layin wanda zai je karatun addinin Musulunci mu a arewacin Najeriya cewa zai je hanyar Allah ne. Ba a kwaɗayin in ya samu karatun addini ya gina gida ko ya sai mota ta ƙasaita, sutura ba irin tamu ɗinnan da ake sawa an wanke an sa sitati ɗin nan misali, kamar ba ma sa sha'awar ta saboda ba layin su ba ne. Za a iya sa riga ma sai ta sati, sannan kila ran juma'a juma'a ake wankewa. Wannan kaga tuna yadda aka kafa abin, yadda ake kallon abin a ƙasar Hausa misali, arewacin Najeriya. Saboda haka wanda kuma ya shiga layin boko shine wanda ya shiga layin da zai samo duniya. Amma waccan hanya ta almajirci da nake fara maka da hanya ce kawai ta lahira, ta hanya ce ta Allah.
Dama ita hanyar Allah ce.
Saboda haka ba hanya bace da ake da target in ka sami ilimin mahaifinka ke da buri ka gyara mai gidan shi ko ka sai mai abin hawa ko duk babu wannan fa. Kawai za ka zama ko limami ne a garin ko kuma ka karantar da addini, a haka aka samar da kai. Saboda haka shi wanda aka ga ya shiga hanyar Allah ba a sa mai rai jin daɗi a cikin ta dama. Ka fahimci ni, Malam?
To yau kiɗin ne ya canza kenan.
Saboda haka kiɗin ne ya canja, sai wasu abubuwa sai aka shigo da son zuciya da neman abin duniya a cikin harkar. Amma asalin harka ce 100% mai kyau. Amma duk da ake gudanarwa yanzu, kamar dan uwana ke faɗa, kusan 80% hatsari ne da kuma abin da ke kawo duk wannan ƙungiyar da ke ana zargi cewa suna aikin ta'addanci, ai sun samu nasara ne saboda shi wancan wanda ke karatu akan addini baya da plan ɗin sana'a, sai dai aikin hannu. Wankin hula aikin hannu ne, yankan kumba aikin hannu ne, shoemaker duk na iya, duk na yi, duka aikin hannu ne. Kamar cewa Malam Umar, saboda haka da wanke ya gugawa da sauran wasu abubuwan da gardi da yake yi, ai aikin hannu ne wannan.
Kwarai kuwa.
Na a ɗan ci abinci ne, ba sana'a wacce ta tara abin duniya.
sosai.
Saboda haka to wanda kuma wani yayi karatun, wannan kuma ayyukan na hannu mutane da iya kusan almajirai kusan aka saba gani suke aiwatarwa, amma yanzu kuma mutanen gari ma sun ƙwace misali sana'o'in duka suna yi.
Harkar,
Saboda haka to in ba a yi hankali ba, dama wanda yake cikin talauci to wani makami ne kashi 50 na yi nasara a kan shi. Kamar ni, Malam Umar, kuna da ilimi, ai wani na da ilimi amma na son duniya. Wato musamman mu 'yan Najeriya, hali daban, ilimi daban. Wani lokacin za ka ga mutum mai ilimi, amma in ka bashi amana ko.
Ko ka sanya shi a gaba, sai ga halai shi ke fita, ba ilimin ke bayyana ba. Sau da haka da yawa kuma ana kyautata zaton mai ilimi ne zai yi harka ta tsoron Allah, zai yi harka ta tausayi, harka ta jin kai da sauransu. Amma babban abin shine sai mun canja ita harkar haida ba mata garan bawul ba ne. Duk da matsaloli suna ta mata barazana, ana ta kawo farmaki, yan ta'adda suna kwakwasar mutane a ciki. Kamar cewa Malam Umar, wanda da san da Boko Haram ta fito, ai mutanen arewa a wani su dan samu daurin gindi da goyon baya. Ai ana ganin harka ce da ake so a kori azzalumai, yan demokradiyya ko yan boko da suka hijacking, suka shaƙe yadda ake tafiyar da harkokin addini, misali da harkokin karatun Alƙur'ani a arewacin Najeriya. So da za a ga duk shugabannin nan za a ga akwai yansu a ciki.
Babu.
To da a ce shugabanni yanzu da ciyaman da ɗan majalisar jiha da kwamishina, za a ga ɗan shi shi ma yana zuwa karatun allo a unguwar su inda aka haife shi ko a garin su. To za ga su gwamnati da sun kawo gudunmuwa da tallafin da ake da buƙata a harkar. Amma an bar harkar ne kawai masu gudanar da ita kawai su cika gashin kansu. Na fatan kana fahimta, Malam Umar. Sai dai wannan ya ba da gudunmuwa wajen matsalar ake samu a cikin harkar almajirci. Na biyu, su iyaye yanzu da yawa wani zai je ya aure kawai dan ya haifi 'ya'ya, saboda da wani ya kai 'ya'yan shi makaranta shekara su 10 bai taɓa zuwa ga malamin ba. Kila ma a garin su ne wani makwacin su ke tafiya gurin malamin, ya ce ga 'ya'yana guda uku, tafi da su. In aka tafi da su ɗin nan, bai taɓa tambayar tarbiyyar malamin ba, aƙida ta addini ta malamin. Ka fahimci da malamin Umar? Domin ai wajen fahimtar addini da aƙidoji da ake da su a duniya ba kawai ba.
Ba wata Gudunmawa kuma da yake kaiwa shi ba ai ba biya yake ba.
Babu ko sisi. So yake ma in yaron zai dawo ya so mai yadi ko shadda ya ɗinka, ya sai mahaifiyar shi a tamfa. In ya so har tafi ake makauta ana nuna cewa ga ɗan ya kawo abin alheri. Ka fahimci da Malam Umar?
Wani ya haifi wasu ya sake tura.
Haka yake. Saboda haka wannan tunanin namu, kullum ina faɗa gidan tibin nan da kuma inda duk muka samu dama, sai mun canje da muke yin tunani, Malam Umar. Saboda in ba za ka ɗauki abin nan ka kawo mai garan bawul ba, to matsala ba wai ba fa ɗaya ba hanyar za a tafi gyara, a'a, shiga ake ta yi cikinta.
Ibrahim Sudu, ta ina za mu canza wannan tunani da ɗan Alhaji yake magana, tunda mun samu waɗansu malaman da suka yi wa wannan harka haye, suka canza tsarin yadda abin yake, har ana magana adashi yaron da ya zo zai yi karatu da makamantansu? Ta ina za mu canza tunani a riƙa tafiya don kyautata makomar matasanmu?
Malam Umar, gaskiya na sha faɗan wannan shawara nawa a wasu gidajen TV daban-daban da kuma nan da muke gudanar da shiri yanzu. Wannan matsalar asali ta samo daga gida. Asali ta samo daga gida, kamar yadda mu muka ɗauka idan kai aure kawai ka haifi 'ya'ya 10, 9, 15.
20.
A can baya, a wannan lokacin iyayenmu noma suke yi. Idan ka haifi 'ya'ya da yawa, za ka kaɗa suka yi gona da su, ku yi noma, ku ɗebo abinci ku kawo gida, A yi kasuwanci, a yi kiwo, ku kawo abin da za ku ci a gida.
Har da kasuwanci ma da sauransu.
Wa'annan yaran suna da aikin yi, suna da abinci, ba yunwa a jikinsu. Iyaye kuma suna takama da wa'annan yara da yawa don su je gona. Yanzu kuma an samu wani canji, yanayi ya canza. Kamar Hausawanmu da yawanmu da muke zaune a birane, ba noma muke yi ba, ba ma noma, amma har yanzu muna nan ɗauke da wannan al'adan na burin mu haifi 'ya'ya da yawa. Babban hanyar da za a bi wajen magance waɗannan matsalolin, ni a ganina, shine gaskiya a dawo a sabunta tunani akan mutum ya kamata ma kai tsaye dinga haifan adadin 'ya'yan da zai iya riƙewa ne. Saboda yau in 'ya'ya uku ne da kai, 'ya'ya uku, ba yanda za a yi ka ɗebi 'ya'yan nan guda uku ka kai su gaban wani malami wanda baka san shi ba, baka san imaninsa ba, baka san tarbiyyansa ba, baka san irin ilimin da zai ba wa 'ya'yanka ba, in dai 'ya'ya uku ne.
Saboda kana tattalin su.
Kana tattalin su kuma kana buƙatar su kusa da kai. Amma yanzu sai ka haifi 'ya'ya 13, dama kawai burinka wayannan manyan sun taso sun dan so samun rashin ji, ko kuma kai baka da gonan da zaka kai su, baka da shagon da zaka koya musu sana'a, sannan ba za ka iya kai su makaranta na zamani ka biya musu ba, sai ka tattara su kawai ka kai wa wani malami, sai ka dogara da cewa ai sun je karatun addini ne.
Sai ka tura su kawai.
Su ma kansu malaman dole su kalli waye uban da ya kawo yaran nan, wani irin kulawa yake ba su, ya ma san darajar 'ya'yan shi, yana buƙatar su ko baya buƙata, dan duka malaman za su fahimci wannan. Kuma A haka za su karɓa, saboda su ma jari aka kawo musu.
Amma haka suke karɓa su ma.
Kamar yadda shi uban ya haifa ya kasa ci da su, ya kasa kula da su, shi yasa ya miƙa su ga malamin. Shi ma malamin dole ya sarrafa su ta hanyar da ya ga dama domin biyan buƙatar kansa. Wannan abun kawai komawa gida za a yi a canza lissafi. Dole tunaninmu ya dawo daidai da yadda zamaninmu yake.
Kowa ya rinka haifan adadin 'ya'yan ma da ya san zai iya riƙewa.
Da wasu na ganin tun da musulunci bai takaita ba, kamar haramun ne ma in aka sako manufar ko fahimtar addini, sai ka ga mutane sun yi bijire akan wannan.
Ai Malam Umar, wato musulunci yana da tsari, yana da ka'idoji. Idan a za a koma a kalli yadda aka ce wa uba tun a farko ya nema ma 'ya'yansa uwa ta gari, ya sa ma 'ya'yan shi suna na gari, ya ba su tarbiyya, ya ci da su, ya kula da lafiyansu, duka waɗannan sharuɗan ai musulunci yana nuna maka ma to ka haifi adadin wanda zaka iya Kula da su ne.
kula da su.
Amma ba wai ka haife su kawai ka zubar, yaro ya lalace, ka zo kuma kana cewa musulunci zai alfahari da shi. Musulunci ba zai taɓa alfahari da lalatattun yara ba.
Allah kyauta.
Ba zai taɓa alfahari da su ba.
Eh, ɗan Alhaji, kana ga akwai yadda za a yi a sanya doka a gwamnatance da za a tsaftace irin wannan harka, kamar yadda ya ce daga gida duk wani mahaifi da ya irin wannan garaje a kama shi a hukunta shi, ko kuma duk wani malamin da ya saki layi yana bautar da yara a hukunta shi?
Kamar yadda ka faɗa, Malam Umar, akwai hanyoyi da yawa. A gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta biyu, tsohon gwamnan Kano, 2011, duka 'yan Kano shaida ne, an yi tsarin masu nakasa ta musamman su riƙa karɓar allowances a secretariat ta local government. Duka traffic aka kwashe su, aka wanda ya san wani lokaci ya san cewa kusan an raba nakasassun da suke zama kan titi suna nuna mutane nakasassu kashi sama da 80 cikin 100, domin kowane koma local government ɗinsa. Aka yi doka kan tumomi a lokacin kafin zaɓe su riƙa biya su riƙa ba su wani abu na allowances don su riƙa yin harkar cefane a gidajensu.
Haka to.
Na biyu, har musayan almajirai, a riƙa ɗauka almajirai a Kano a motoci na Kano Line ana kai su jihohinsu, makarantu a Kano, duka an yi wannan, mutane su riƙa bincikawa. Amma duk ƙudurin gwamnati akan maganar hana yaduwar almajirci da ake kawo gyara, to ba za a samu nasara ba sai wanda yake aiwatar da abubuwan da su malaman addinin, kafin tunawa na Umar, da iyaye sun gane cewa lalle wannan zamanin to ba na irin ya kamata a yi wasu abubuwan da duk ɗalibin da za a kai, almajirin da za a kai karatu, to ya na addini ya na zamani, domin duniya yanzu da bin take jera. Har zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai sun faɗa an sa wasu sabbi masu sun koyo Yahudanci ma dan sun iya jin yaran kuma sun iya rubuta shi. Wato zai ma addinin musulunci da kawai aiki. Ka gane, Malam Umar, misali fa nake baka, za a tafi da yan sanda, kana son wanda zai tafi aikin dan sanda da an ga musulmi a gane musulmi ne, an gane dan arewa ne, dan jihar Kano ne, ko dan jihar Gombe ne, ko dan jihar Kaduna ne, saboda wajen tarbiyya da ɗara aiki. Ka gane, Malam Umar, da riƙe amana, haka ke buƙata a bashi a matsayin gwarzon shekara, misali ba nake baka. To ba za ka samar da wannan ba sai ka koya mashi ilimin addini da na zamani, saboda zai je amfane ka ɓangaren zamanin. In wani magana hidima addini, to in ana neman malaman addini, to dama nan za a zo a nema, ai dole kura a ɗauka din, misali ba nake baka. To amma yanayin shi ne kawai yanzu kamar dan uwana ya faɗa, kowa so yake kawai ka ai mai goyi a ce ai shi ba su karatun addini ba. Wai a ƙasar Hausa har gode ake a cewa bai taɓa zuwa karatun allo ba. Duk da islamiyya kanta ganin ta ake yi kamar akwai misali duniyanci duniyanci a cikinta. Ka gani, Malam Umar, an fi kallon wanda ya bar garinsu ya je shekara 10, ya shekara 10 a karatun Alkur'ani shine karatun addinin musulunci. Har ma a cikin abokai har goron tami ake. So da haka to zamani ya zo da duk wanda za a ɗauka ya je karatun addini, to a ce yana hada da na zamani. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai mai sana'a. In ya fito ya iya walda, in ya fito ya iya injiniyarin na gyaran mashin, in ya fito ya iya electrician, zai gyara AC, air condition, zai gyara kaza, zai gyara kaza. In ya fito ya iya kafinta, zai yi aiki na rufi na zamani, ko zai buga kwano, ko zai yi filista, ko sa marfi da sauransu. An koya mai wannan. Kaga na farko an ceto al'umma kenan. Amma yadda muke tafi da abin, kamar yadda dan uwana faɗa, kawai sai ka ɗauki ɗanka, ka haifi 'ya'ya guda 20, domin masu 'ya'ya 20, 'ya'ya 15 a arewa sai ka cika tirololi miliyan da su ba su da iyaka. Mata uku uku, mata huɗu, kowace wata haihu bakwai, wasu ta haihu shida, wata haihu 10. Saboda haka amma tunanin shi ne ka samu mutum ka natsa da shi ka ce mai da Allah annabi, kana son annabi alfahari da 'ya'yanka? Shi da kai zai ce maka i ko a'a. In ya ce maka i, to wace hanya ka sanya su?
Allah kuwa.
Ansa shi shine hanyar da ya sa 'ya'yan shine ansa cewa za a alfahari da yawan al'ummar ko kuma za su zama al'umma ƙalubale. Saboda haka ban abin da Malam Umar shine gaskiyar lamari, aiki sai an yi guda uku.
To wanne da wanne?
Hannu uku. Na farko, gwamnati sai ta kawo wannan tsarin da aka fara na almajiri school ɗin nan wanda tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya gabatar. Wannan tsarin ni na sami albarka kuma na tare da wannan tsarin 100%. Idan mutum zai takarar shugaban kasa ya ce min zai yi almajiri school mazaɓin nan 8,900 ko ina zai yi su, musamman ma dai arewacin Najeriya, nawa gamma sama da 400 a cikin 700 da muke da su a Najeriya, zai yi wannan almajiri school din, zai yi ta a jihohi, a zone zone.
Zai ba duka House of Rep da ke arewa su je su damar su buɗe wani makarantun. Wannan kaɗai zai isa an zaɓi mutum. Ka gani, Malam Umar? Saboda zai ba mu al'ummar mu wani gudunmuwar da Allah kaɗai san inda za ta tsaya. Na biyu, su malamai na addini wanda sun san abin da addini ta nazar akan maganar abin da shafi harkar ilimi da karantarwa, sai sun shigo ciki, sun ƙara fahimtarwa, sun gane al'umma cewa tsarin da ake tafiya da shi akwai abin da yake ijma'in malamai ne cewa a yi kaza da in babu kuma kwata-kwata a jabi ne ake yi da kuma harkar karantar Qur'ani. Amma wannan zamanin, tunda an zo da sabbin abubuwa, to sai an kalli ya za a yi shi, sai malamai sun shiga ciki sun fahimtar da al'umma. Sannan na uku, iyayen ƙasa. Ka gane, Malam Umar? Daga tai da masu unguwanni da ƙungiyoyin iyaye, tunda akwai ƙungiyoyin iyaye na firamare ko sakandare. To ita ma wannan harkar ta almajirci din sai an mata wannan kwamiti din wanda su kula da harkokin da ɗalibi an tabbatar da ka gan shi an ai almajiri, ai almahajir ne, kalma ce mai kyau, Malam Umar. Amma yanzu aka je ga almajiri yana wanke-wanke a gurin matar da ba matar aure ba a kasuwa a wulakance. Iya, an zubar da abinci zai je wanda zai ci. Saboda ka nuna abubuwan sai an yi aiki, iyayen ƙasa da iyaye da masu iyayen ƙasa suke tare da community, harkar malaman addini da harkar gwamnati. To in an haɗa hannu guda uku nan, in an samu shekaru kaɗan, in Allah da mutum ya je arewacin Najeriya zai yi sha'awar da muke gabatar da rayuwarmu.
To a ƙarshe, saboda lokaci ya fara hararen mu, Sudu, an taɓo ɓangaren ku a nan, wanda a cikin matakan da shi ɗan Alhaji yake ganin ya kamata a bi har da masu unguwanni da irin ku kenan, wanda kuke wani lokaci ana ga matsalolin ma daga masu unguwannin take, maimakon su ne waɗanda suka san da kowa, suka san sana'a kowa, suka san mai abin me al'umma suke ciki, amma kuma wani lokaci su ke da matsala.
A wannan matsalan ba ta da alaka da masu unguwanni. Masu unguwanni sun san dukkan jama'an su, sun san masu hankalin da masu ilimin da marasu shi. Duka masu unguwanni suna da sirrin wannan. Amma masu unguwanni ba su ne suke cewa iyaye su je su haifi yaya da yawa ba. Kowa lokacin da zai je ya haifi yayansa,
Unguwa bai sani.
Mai unguwa ba shi da labari. Sai ma yaron ya zama mara ji ne kafin mai unguwa yake saurin saninsa. Amma idan yaron mai natsuwa ne sosai da sauransu, yana da wahala ma mai unguwa ya saurin sanin wannan dan wane ne. Amma in ya zama mara ji ne, to fa komai cikin dare za a zo a tashi mai unguwa a nuna masa ga halin.
Kuna fuskantar irin wannan matsala?
Ba masu da adadi, ba su da adadi. Akwai wanda ina gaya maka sai ya je ya yi rashin ji ma an zo da shi gaban mai unguwa kafin sai ka ji ubansa yana cewa yau ai sati 2 kenan baya gida. Amma bai zo ya yi report ba, bai sanar ɗansa baya gida ba. Sai da aka samu matsala ma yake gaya mai unguwa ai satinsa ma 2 baya gida. Sannan ni abin da nake gani, wannan matsalar masu unguwa suna iya ƙoƙarin su, suna iya ƙoƙarin su tun daga kan shari'a tsakanin mijin da ita matan, tun daga kan shari'a tsakanin ɗan makwabci da ɗan makwabci, dukka ana iya ƙoƙari don a ga cewa al'umma sun zauna lafiya. Masu unguwanni suna iya ƙoƙarin su a wannan ɓangare, amma fa babban kalubalen ƙwaya ɗaya ne.
To me kenan?
A sa doka a daina haifan 'ya'ya da yawa. Wannan kawai ita ce mafita. A sa doka, gwamnati ta ɗauki mataki.
Lalle to da fatan Ɓangarorin da ya kamata su ji dan Alhaji ya kira gwamnati da to duk dai kai ma yanzu gwamnati kake kira ya kamata a sa dokoki.
A dinga haifan adadin yaran da za a iya riƙewa. Wannan shine kawai.
To muna da godiya ƙwarai da wannan guduba da kuma bamu, kuma za mu ci gaba da ɗorawa a kai don ƙara wayar da kan al'ummar mu ta yadda za mu tsira gudu tare mu tsira tare.
Masha Allah.
Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakin namu, wato Sanusi Mustapha Dan Alhaji, matashin dan siyasa, shugaban matasa, kuma dan gwagwarmaya mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma Ibrahim Shu'aibu Suddu, wanda babban darakta ne na agaji da na Fitiyano da ke nan Abuja, kuma mai unguwa ne, sannan shi ma dai dan siyasa ne a matashi dan gwagwarmaya. A madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri tare da Emmanuel, sai kuma Aminu da kuma Aisha wanda suka sada mu da ku, a madadin Mr. Ruben Okala wanda shine babban manaja na wannan gida, wato Kaftan TV baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jara gama shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.